Sunana Maimunatu Bello Garba daga Ummul Qura Science Academy.
Maimuna, ga kin yi participating a debate wadda kika wakilci Bauchi State daga Katagum Local Government. Maimuna, kika ga yadda tsarin debate da quiz da waye kika, wani role kika taka a wannan wajen?
Yawwa, to ni na taka role ne a matsayin impromptu speaker na English. Kuma yadda muka je muka ga gurin, gaskiya mun fahimci cewar dole mu dage sosai.
So kamar
Don kamar yadda states ne daban-daban daga ko'ina na northern zone ɗin nan suka je su guda 19 har da FCT. To kowa da duk da level of preparation ɗinmu, mun shirya sosai, kullum muna zuwa makaranta muna yin training. Kuma da daddare ana yin haka a group saboda wanda za su je su wakilta can. To duk da wannan sai na fahimci cewar gaskiya muna da sauran aiki a gabanmu.
Kamar ya?
Eh, mun je mun yi nasara a gurin sosai. To sai dai mun fahimci cewa akwai wasu areas da muke da matsala da su a nan.
Kamar su yaya?
Wanda misali a gurin quiz. Farko yadda abin ya taho, mun taho haka, da aka zo an gama stage ɗin farko, to ba mu mun zo mu ne third wadda za mu tafi the next level. Stage na gaba, to mu ne third, ma'ana na ƙarshe kenan. To amma da muka je final ɗin sai muka zo first. To level of preparation ɗin namu gaskiya ya kamata mu ƙara saboda duba da yadda sauran garuruwan su suke.
Lokacin da kika tsaya gaban thousand of mutane, kin ji ɗan ji wani shakka ko wani abu makamancin haka?
Eh, tun da dai gaban mutane ne, akwai mutane daban-daban daga ko'ina. Akwai yara, akwai manya, akwai manya sosai. To dole in ka je gaban su zaka ɗan ji wani abu. To amma na yi ƙoƙari na zama na yi composing kaina sosai, to ban losing control ba dai, na ɗan zauna haka.
Wane saƙo zaki ba wa shugabannin MSS da tun daga local government har zuwa state?
Saƙon da zan ba su shine gaskiya suna yin ƙoƙari sosai. Suna jajircewa sosai sabida idan ka duba ka gani, MSS ɗin nan ƙungiya ce mai zaman kanta, ba ta gwamnati ba ne ba, to tana tsayawa da kanta kuma tana yin aiki sosai. So ina miƙa godiya ga MSSN committee ɗin tun daga na nan local government har na can national, saboda sun yi gaskiya ƙoƙari, sun yi abin da ya dace.
Daga ƙarshe wane kira zaki yi wa ɗalibai da suke kallo, duba da ke nan kin yi fice, kin daga Katagum Local Government kika je Bauchi State har kika wakilci Bauchi State? So wane kira zaki yi wa ɗalibai domin ki ƙara masu ƙarfin gwiwa su zama sun jajirce?
Gaskiya kiran da zan yi wa ɗalibai musamman shine kowa ya dage. Dan idan kana ganin kanka a haka, kana ganin kai a locality ku kai ne best. To ba za ka san cewar kai local champion ba ne ba sai ka je ka haɗu da wasu. Za ka comparing sosai.
Saboda me?
Sabida to ina ba wa ɗalibai shawara da suna shiga irin wannan programs ɗin in za a yi wani abu. Saboda za ka samu yara da dama, wasu sai su ce suna jin kunya ko kuma suna jin tsoro, ba za su iya participating da wasu ba. To tabbas in kuma ba su gwada ba, ba za su gane ya suke ba. Saboda za ka dinga yin abu ne ba tare da kana kallon sakamakon ba. Daga ƙarshe maybe sakamakon baka sani ba mai kyau ne ko ba mai kyau ba, amma in kana gwadawa, wannan kamar jarabawa ne kana yi wa kanka, za ka gane me kake ciki.
A ƙarshe, meye babban burinki?
Babban burina shine na ga yadda zan iya taimakawa ni ma a wannan ƙungiyar ta MSSN. Sabida aikin gaskiya sai wanda ya dage.
To muna miki fatan alheri.
Yawwa, to na gode.
Shikenan. Kamar yadda kuke gani, muna ci gaba da kawo muku tattaunawa. Yanzu ɗaliba ta gaba da za ta zo ta kusa da ƙarshe. A daidai wannan lokaci yadda muke kawo muku nasarori da wayannan ɗalibai suka ci daga jihar Bauchi, wanda suka wakilci jihar Bauchi, wanda a daidai wannan lokaci gashi muna tare da wata ɗaliba mai hazaƙa, kuma za mu ɗan so wasu kalmomi. Bismillah. Yawwa, it's okay. Barka dai.
Barka dai.
Za mu so mu san sunanki. Me sunanki?
Sa'adatu Abdullahi Magaji.
Sa'adatu, wane irin role kika taka a wannan competition da kika je?
Na yi quiz ne.
Quiz? So quiz ɗin nan da kika je, wane irin, tun daga wane mataki kika fara?
Mun fara ne daga local government, muka je area, wato area council kenan. Muka tafi state, wato area unit, sai muka tafi wato na zonal level kenan, zone A.
Da kika je, ya kika ga sauran different tribe da sauran mutane da yawa da kika yi mu'amala da su, kin samu ilimi?
Eh, gaskiya na samu ilimi sosai da sosai.
Kaman?
Domin lokacin da muka je ma, da yake ba da aspect ɗina aka fara ba, na ga wasu gaskiya wadda kamar na ga za su yi quiz ne suna ta training sosai. Don a lokacin ma na jijjiga, na ɗan ji tsoro sosai haka, saboda suna training koyaushe, suna tare da littafa ne suna ta training.
Ke kin ji tsoro kenan?
Eh, gaskiya na ɗan ji dai wani ɗan tsoro haka, na tsorata.
To daga baya?
Daga baya kuma Allah cikin ikonsa ya nuna mana wani nasa wannan ɗin yadda ya yanke.
To a daidai wannan lokaci ya kike ji duba da yadda kika wakilci jihar Bauchi a karon farko?
Alhamdulillah, gaskiya na yi farin ciki sosai da sosai.
Menene burinki?
Burina in samu nima in taka wata muhimmiyar rawa a wannan MSSS ɗin.
Bayan nan kuma kina da wani buri na karatu da kike so ki yi?
Eh, insha Allah akwai.
Wane irin fatan alheri za ki yi wa shugabanni da wadda suka, musamman ma waye, wasu suka fi taimaka muku daga wannan, daga farawa har zuwa ƙarshe?
Gaskiya ina godiya sosai a malaman makarantar mu na Badala Academy, wanda tun a farko matakin area unit suna kasancewa tare da mu kullum muna wuni a makaranta. Da muka ci na area unit kuma akwai Malam Ali Ibrahim daga Ummul Qura, wadda shi ma ya kasance yana tare da mu koyaushe muna wuni. Har kuma ma muka tafi na wannan Bauchi area unit, wadda ana training ne na online training, kuma hakan ma bayan online training ɗin muna yi, muna zuwa makaranta muna training.
To masha Allah, muna miki fatan alheri.
Na gode.
Aha. Kamar yadda kuke gani, sai ɗaliba ta ƙarshe, wanda kamar yadda na gaya muku saura kuma maza, wanda daidai wannan lokaci za mu kira ɗaya daga cikin ɗaliba, Khadija. Eh, tana ciki. Da gagara mu. Bata ita mace ne, za su tafi kawai. Bismillah. Khadija, feel free. Samana. Put it.
Okay.
Put on your, aha. Okay. Okay.
Okay.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Khadija, ga ki mun ganki kin yi participating. Duba abin da ya sa na kira Khadija duk da bata ciki. Akwai debate da ta yi a wannan makarantar so a Adamu Adamu wanda aka yi na local government. Khadija, na saki a TikTok, mutum within 2 days an samu 37,000 wanda suka gani a TikTok, na sa a YouTube da sauransu, an miki fatan alheri. A yanzu haka da na biyu na ga kusan 100 plus thousand wanda suka gani. So dalilin da yasa na ce zan tattauna da ke Khadija, in kina turanci kamar Baturiya, wani horo kika samu?
Gaskiya na samu horo sosai daga malamaina na makaranta, tun daga makarantar mu kafin kuma mu je mu can mu yi na local government. Na samu horo daga malamina Malam Ali Ibrahim, wanda ya kasance yana ba mu horo sosai. Kullum muna zuwa makaranta mu wuni mu komai, kuma dama an ce dole sai an sha wuya kafin a samu nasara. To na samu horo sosai daga wurinsa.
Akwai daga different countries da suke tambaya, wasu ma Turawa sukan comment ce ke baka ce ko wani abu makamancin haka. Akwai wani sirri ne da zaki ba wa ɗalibai domin su zama da cewa ɗalibai da suke zuwa su iya, suna son su iya turanci kamar yadda kike yi, wani irin saƙo zaki iya musu ko wani sirri da zaki gaya musu?
Gaskiya abin da zan faɗa musu shine ni yawanci idan babana yana nan, yawanci yana sa BBC News ana kalla, sannan kuma mutane da suke turanci wanda ni ma ina so na iya, ko da a waya ne na mamana ina gani sosai kuma na kwaikwayi yanda suke yin turancin nasu saboda ni ma na iya. Ina yi ana cewa ai ban iya ba, da haka dai ina yi ina yi, to ni ma na ga na ɗan fara koya.
Me babban burinki a rayuwa?
Eh, babban burina shine na taimaki al'umma, na zama likita, kuma fatana da nake so, ina so Allah ya bani wani muƙami da zan taimaka wa hukumar MSSN, saboda hukumar MSSN hukuma ce da ya kamata a taimaka mata.
Wane irin ƙalubale kika gani a MSS da suke fuskanta a cikin garin Azare wanda ke kin lura ke a matsayin ɗaliba kika hango wannan ƙalubalen?
Gaskiya MSS tana fuskantar ƙalubale da yawa, saboda tana fuskantar matsaloli daga hukuma ta yadda mutane ba sa yawan taimaka musu, Kuma tana buƙatar waɗanda za su na taimaka mata, tana kawo mata ɗauki, saboda wannan hukuma ta musulmai ne. Kuma ya kamata ana ƙarfafa musu gwiwa daga shugabannin gari, shugabannin ƙasa da dai makamantansu.
To, masha
Sannan kuma na fuskanci ƙalubale da yawa, saboda tun last year na yi participating a English debate, mun je ma har mun wakilci Katagum Local Government. So a wannan lokacin abin da ake so shine first speaker ita za a ɗauka ta wakilci Bauchi State. So bana ɗaya daga cikin wanda aka ɗauka na wakilta. Sai na sa ƙudurin cewa a raina last year idan ta zagayo zan yi participating at the same aspect, wanda hakan zai sa na kai ga nasara har na je ni nima yanda ake so a je. To unfortunately kuma sai Allah bai yi hakan ba, dan burin Allah ne. So na fuskanci ƙalubale da yawa, amma sai na fawwala wa Allah, maybe Allah ya san ta yanda zai maida mun ga alkhairi.
Na'am. Akwai buƙatar MSS suna da office ne, ko kuma akwai wani wannan da kika sani MSS suna da office a cikin garin Azare?
A'a, gaskiya a iya sani na shine MSS ba ta da wani office, saboda mutum zai tambaya ya ce ina office ɗin MSS a cikin Katagum Azare.